Assalamu alaikum. Ki haƙuri, lokacin da kika min waya na tsaya na ƙarasa wani abu da na fara yi.
Ba komai. Dama abin da ya sa ka ga na zo nan na zauna? Dama na san ka ji saƙona ne. Kuma sai na ji shiru, shine na ce bari in zo. Ka yi shiru, ka tsira ma waya ido, baka ce mini komai ba.
Larai, ina so ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da bakina zai furta miki. Kuma ina fata kunnuwanki za su iya ɗaukar nauyin magana da zan furta miki. Gaskiyan magana, ba zan iya auren ki.
Ba za ka taɓa iya aure na ba saboda me?
Kan kuɗinki. Akan kuɗi babu wani mummunan aiki da ba za ki iya aikatawa ba. Kuma kina yin abu kaman baki da kunya, ga ki mace wanda ya kamata a ce kina da kunya. Ga roƙo. Kuma uwa uba, ina zargin ki da abin da nake zargin ƙawarki da aikatawa.
Sakinat?
Ƙwarai da gaske. Kin ga kuwa duk mutum mai hankali da tunani ba yadda za a yi a auri mace mai hali irin naki.
Kai haƙuri, ba komai. Allah yana tare da mu.
Wannan gaskiya ne, Yasmin. Kuma ba mu da wata madogara da ta wuce Allah. Kuma in Allah yadda zai isa mana.
Shikenan, ba komai.
Ina so ka gaya min da ni na rage ka. Baka kuɗi ka je ka yi shaye-shaye. Duk inda wani abu da ya kai ya kawo yake, in aka gan shi ko na sutura ne a jikin mutum ɗaya, kai ne na biyu. Bayan shi me ban maka ba?
Babu.
To ka sani daga yau, in dai kuɗi nawa ne, in dai nawa ne, ba zan ƙara baka ko sisi na ba.
Akwai tsinancewar da ta fi rashin uba?
Summa, ke ka ja mana ba?
Ya kyau?
Kai, yayi kyau. Za mu je mu tsula tsiya a wurin nan.
Kai, ai ba a magana.
Ki? Sai a yi bikin nan.
Maza ku tashi ku tafi. Kada wata matsala ta zo ta faru. Kun ji ko?
Duk wanda bai ji tsoron Allah ba, da sannu zai faɗa cikin azabarsa. Haka kuma duk wanda bai riƙe amanar da Allah ya bashi ta ‘ya'ya ba, da sannu zai afka cikin masifarsa duk a halaka baki da.
Ka shigo gida ko sallama babu, kana matsayin mai gida. Ko sallama babu. Me amfanin rashin shigowa da sallama din? Eh? Maza ku tafi. To a da lafiya. Allah ya kiyaye mu. Ni za a yi ma wannan rashin mutunci? Ai ban ga wanda ya isa ya ma rashin mutunci akan wannan aure ba. Haka kawai? Me amfanin kuɗin? Me amfanin kuɗin da na mallaka? Ai wallahi duk abin da za su in yi kuka da ido na a ce ba za a auri 'yata ba?
Eh, mun dawo. Amin amin. Yawwa, na gode. Amin amin. Wata irin tijara ce wannan? Wai kana da hankali kuwa?
Babu wani hajiya, ki ƙyale ni da wannan yarinya.
Da kan mun ya kace ba ruwana? Me ce maka? Ya? Ga ya mun me ce maka ka biyo ta da gudu kana kashe ta za ka yi?
Ki hajiya, ba na son irin wannan abin da kike min.
Na ji ba ruwana. Yaya za ka dinga dakan mun ya kamar za ka kashe ka ce ba ruwana? Akan me? Mara kunya? Me ce maka wannan dukan haka da kake mata na rashin hankali?
Ki tambaye ta ba.
Tambaye ta? Me kika yi masa?
Umma, cewa yi wai in taɓa riga na kwanta a kan.
Kanwarka ce. Kanwarka ce la'anannan Allah. Ta cire kaya ce maka uwarwa in ta cire kayan. Yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La'ana ta ka haka haka haka. Allah na roƙe ka Allah, Allah ka kawo mana guguwar sauyi cikin gaggawa ya mun awon gaba da wannan ɗan iska. Har zamanin ya kai haka? Kanwarka ta ci? Wallahi zaman mun jaraba da haihuwar ka da na san haka za ka zama mun da na yi barin ka. La'ananne mara kunya, har yau sai zamani yi wannan lalacewar. Ya isa shirin kwanta da hankali, ba za a kuma ba insha Allah, ni na san matakin da zan ya isa. Kin ji ciwo ne? Ya isa, ya isa, ya isa, shi bari ne. In Allah da sai na ɗau mataki akan wannan ɗan iskan, ba dai a nan gidan ba, wannan halin da ka ɗauko. Ya isa, bari. Ni zai kawo kankanin iskanci?
Salamu alaikum.
Ina? Ina Almara take?
Tana falo a zaune. Tana zaune a falo a zaune.
Banni da ita. Na san me zan yi.
Hajiya, me za ki mata?
Ba sai kun sani ba, ku dai ku je ku jira ni a falo.
Ya aka yi gali? Ba ni Benson guda ɗaya. Switch? Eh, ba ni switch. Kenny, cheesy? Ya ji mana, na kuɗin ne. Ƙarfi ya ci ba za a bayar ba. Ko? Na.
Na taɓa cinye ma kuɗi ne dan na kunna sigari ɗaya zaka ce ƙarfi ya ci ba za a bayar?
To mu ba siyo muke ba.
Me ruwana da siyo kukai? Na taɓa cinye ma kuɗi?
Oh. Ha to dama ai dama 'ya'yan da aka samu ta hanyar banza ba sa ganin kowa da mutunci.
Kai ni kake faɗa wannan magana?
Ba haƙƙi na ba ne. Ka biya ni. Ka iya tafiya. Amma ba sa ganin kowa da mutunci, shi sa kullum haka yake rainin hankali. Naira 10 sai mutum ya zo yi cuta. Riban naira 10 sai mutum ya zo yi cuta. Allah ya isa. Ha to dama ai dama 'ya'yan da aka samu ta hanyar banza ba sa ganin kowa da mutunci.
Kai ni kake
Ha to dama ai dama 'ya'yan da aka samu ta hanyar banza ba sa ganin kowa da mutunci. Ha to dama ai dama 'ya'yan da aka samu ta hanyar banza ba sa ganin kowa da mutunci.
Kamar da yadda kuka sani, al'adar gidan nan duk ranar Asabar mukan yi gyaran amare, mukan yi ƙunshi da gyaran jiki na amare.
Haka ne?
Kuma mukan tanadi ɗan abin sha a sha a yi nishaɗi. Don haka a yau amarya Yasmin, ke ce za ki gwada mana farin cikinki.
Haba, haba Yasmin, ya saki ba mu kunya. Hajiya mai ƙunshi mai gyaran jiki dukkan mu nan bata zaɓe mu ba. Sai ke ta zaɓa. Wataƙila ke fi mu farin jini ne. Ya kamata ki tashi ki taka rawa. Ya haka? Dan Allah kake ba mu kunya. Hawa amarya, ta sha ƙanshi. Ta sha ƙanshi.
Cancare su da kwalliya ni ce sirri na amara masu gida. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a gida. A jajo idan gari kamfani mai gyara amara rangwaɗaɗa cancare su da kwalliya ni ce sirri na amara masu gida. Halawa duka sai hajiya mai gyara amara min yi fefe. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a gida. Curere ya kwalliya a kutan amare ran biki. Mai gyara amara ni na zame musu rigar arziki. Amma mai son kuɗi kin ga baki ba kyawun jiki. Ana taron bikin ki ke fa kina ta bakin ciki. Ki fito ba kwarjini kuma ba ke ba kamshin jiki. Ga mai gyaran jiki amara sai ku taho ku ci arziki. Ku taho fannin kilin har da ke yar bora karkiki. Mai mai da amarya zinariya ku taho ku ishe ni gani gida. Halawa duka sai hajiya mai gyara amara min yi fefe. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a gida. Ban dubin nan na gasar rafar sai ga gangariya. Tsantsi sai tarwaɗa ga kyawu ya tar kwalliya. Hakora kankara babu ke ba ratsin koriya. Taurari zara ta ɗara saura haske samaniya. Kishiyar mata uku da zuwa na zan zama gimbiya. Mai gyara amara kin muni komai zan zama number one a gida. Halawa duka sai hajiya mai gyara amara min yi fefe. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a gida. Ɗawisa a dangare mai kala kala taka lafiya. Kamshi ya kanun fari da gani na na wuce mujiya. Mai gyara amara kin mai da ni siliki mai walƙiya. Wasu koki bayyanar kishi duka inda na waiwaya. A amare na daban na zam ɗaya ce da rabin ɗaya. Wani kallo bar zancen nan sai za a kai ni gida. Halawa duka sai hajiya mai gyara amara min yi fefe. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a gida. Mai gyara amara in har kin zo kai na ba wuya. Haka nan nake tun ina karama gun ɗaukar kwalliya. Ko da ba kwalliya na kan yi kyau balle ga kwalliya. Ko na yi fushi ina daɗa kyau haka in na yi dariya. Mai gyara amara yau kin daɗawa kwalliya kwalliya. Wani takun takama zana yau na daɗawa
Je in samo mana abin sha, aikin ya fi tafiya.
Hajiya, kai Allah ki taimaka ki sallame ni mana. Eh, baƙo na ya zo yana hotel yana jira na wallahi.
Yanzu za ki tafi.
Amarya ce ba?
Amarya ce. Ba kya ga amarya ta sha ƙanshi, ta sha lalle.
To, Allah ya sanya alheri.
Amin, amin. Allah dai ba su zaman lafiya. Shine babba.
Ya hada wata ɗawainiya yau haka? Kuma ai ba a dinga wasa ba dariya ba ko? Sai a ji daɗin aiki ko? Ki ɗan sha naki mana. Sha mana. Ai gwara ki sha, kowa yana sha gashi. Har an kusa shanyewa ke baki sha komai ba?
Yanzu ina ɗaukin lallan.
Ki lallaɓa ki sha dan Allah, don idan aka gama ku tafiya zabi ba jiran ki zabi ba.
Hajiya ta.
Ina ga hajiya da mu dai muka nuna miki hanya ko? Ku ji amarya da wannan zaƙewa.
Amarya Yasmin sha kai ya huce da ɗan dijin da ɗan sanyinsa zai fi daɗi. Ɗan duniya da ma kana ciki.
Wai me ke faruwa ne? Hajiya!
Ai, Allah ya taimake ki. Akwai kwananki a gaba. Da yadda wa'annan suka mutu gaba ɗaya. Wallahi haka. To amma sai Allah ya kuɓutar da ke baki sha wannan lemon ba.
Hajiya! Hajiya! Larai! Safina!
Mai gyara amara in har kin
Suna
Yallaɓai, dukansu sun mutu.
Wa kashe su?
Ni ne na kashe.
Saboda babu abin da ya dace da su wanda ya wuce mu.
You are under arrest. Under arrest.
In tabbatar muku, ku kama ni.
Yasmin, kin dai ga irin haɗurran da kika faɗa ciki, kuma Allah ya fitar da ke ko?
Ika.
To a yau zan miki huɗuba ko nasiha ta ƙarshe. A da kiwonku da ke da mahaifiyarki duk suna ƙarƙashina, wato kulawa ku kenan. Da cinki, da shanki, da suturarki, da makwancinki, da kula da lafiyarki da koya addini, daɗi yana kaina. To a yau ya koma kan mijinki. Saboda haka Yasmin, dan Allah, ittaqullah haisu ma kunta. Ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Dan Allah ki yi biyayya ga mijinki. Ki bi umarninsa. Matuƙar ba ya ce ki saba.
Insha Allah baba, zan kula da haƙoƙin Ubangiji da yake kaina. Kuma zan mai biyayya kamar yadda nake muku biyayya.
Alhamdulillah. Allah ya miki albarka. Allah ya kai ki ɗakin ki lafiya. Ba da sa'a. Hai, Allah mun gode ma. Alhamdulillah.
Cancare su da kwalliya ne ce sirri na amara masu gida. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a gida. A jajo idan gari kamfani mai gyara amara rangwaɗaɗa cancare su da kwalliya ne ce sirri na amara masu gida. Halawa duka sai hajiya mai gyara amara min yi fefe. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a